Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗansu hanyoyi ne kusan za mu ce guda bakwai da suke mayar da ɗan adam baya, suke sa ka koma baya, ka kasa yin gaba, ka kasa cimma muradanka. Daga cikin hanyoyin nan guda bakwai akwai musamman ya fi kusa da mu musulmai da wasu mu ma, mutumin da zai tare misali ko a masallaci ko a ce ya keɓance kansa ya yi ta ibada ko ya yi ta kaza ba tare da bin sabab domin samun mafita wurin cimma muradinsa ba. Idan muka duba, wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shiga masallaci, sai ya ga wani bawan Allah zaune irin yana ta ambatan Allah nan, ya keɓance kan shi kan. Sai na Umar ce mishi, me kake? Yana ta ambata Allah. Ta to ka ambata Allah, ka fita mana ka je ka nemi abin, ka nemi abin rayuwa. To sani lalle idan ka roƙi Ubangiji buƙata ga abin da kake nema, noma ne, kasuwanci ne, wata mu'amala ce, to ka je zuwa ga mu'amala ka samu abin da Allah ya so ka samu, ba a ce a ka nemi taimakon Allah ba kuma ka yi zaune waje ɗaya. Wani yana daga cikin wata fahimta da muke da ita wacce ke mayar da mu baya, mutum ya nemi taimakon Allah amma bai tashi tsaye zuwa ga cimma muradinsa ba. Mu duba Zulƙarnain, wa yas'alunaka an Zulƙarnain, wa yas'alunaka an Zulƙarnain, suna tambaye ka game da wane ne Zulƙarnain. Sai Allah ke cewa qul sa'atlu alaikum minhu zikra, da sannan zan ba ku labarin wane ne Zulƙarnain. Domin inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, domin haƙiƙa mun mallaka masa kowane abu da yake so a doron duniyar nan, duk abin da Zulƙarnain yake so Allah ya yi mishi, Allah ya yi mishi. Amma wa atainahu min kulli shay'in sababan, Allah ce muna ba shi kowane abu ɗin nan da ya nufin ya samu ta hanyar bin sabab. To kai kanka ɗin nan da ka nemi taimakon Allah, to ya zamanto kana bisa sabab na samun wannan abu da ka nema a wurin Allah. Abu na biyu da yadda yake mayar da mu baya shine rashin tsari. Da yawa wallahi rashin tsari yana daga cikin babban abin da yake mayar da mu baya, yake hana mu ci gaba. Idan ka ce za ka fara wani abu bisa wani tsari, duk abin da ba a tsara shi ba, ba a cika yin nasara ba. Saboda haka duk wanda yake so ya nasara a cikin kowane lamari ne, a bisa doron wani tsari ne za ka gina wannan tafiya in dai kana so ka yi nasara. Saboda haka mu sani cewa duk abin da babu tsari, ina tabbatar mana da wuya a yi nasara. Idan baka so ka taɓe, kasuwa ce kace za ka buɗe kasuwarka, bisa wani doron tsari ne za ka gina tsarin kasuwancin naka. Ko da za ka ɗauko su ne ku mu'amalanci juna a cikin mu'amalar, bisa doron wani tsari ne za ku tafiyar da wannan mu'amala. Hatta yaran da muke ganin muna ɗaukowa, a ce yaro ya ci kuɗin ko ya kasa riƙe maka dukiyarka, babban abin da ke kawo wannan musiba babu tsari ne. Za ka zauna da ni ka yi mun harka ko mu yi mu'amala tsawon shekara kaza in sallame ka. Da yawa wannan muna ganin kamar wasu ƙabilu ne suka ɗabi'antu da wannan, za ka yi mun kasuwa zuwa lokaci kaza. Kuma wani tsari ne na musulunci. Annabi Shu'aib alaihi salatu wasallam, Annabi Musa da yake so ya bashi yarsa, ai ya ce masa za ka yi mun aiki na tsawon shekaru 8, in ka cika shekaru 10 on your own. Yin abu da tsari yana da kyau, kuma ya yarda zai yi haka ɗin. Tsari abu ne mai kyan gaske. Rashin tsari, rashin nasara. Abu na uku da yake sa ɗan adam ya zamanto bai iya kai ga ci ba, akwai yawan kyauta ta wuce ƙa'ida. Kyauta ta wuce ƙa'ida. Na so da zan yi program ɗina, na ƙudurta zan ajiye goran ruwa in buga muku wani misali. Abin da ake cewa, idan misali ka ɗauki gora na ruwa yana cike da ruwa, to ana so koyaushe wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul af, suna tambaka ya Rasulullah menene za mu ciyar, sai annabi ya ce abin da ya rara. Ana so kullum ya zamanto idan jarinka a ce kamar misalin gorar ruwa ne da ke ciki, to zama kullum idan aka ɗauko wani ruwa aka zuba akan goron, in dai goron ya cika zai zube ne, to sauran nan ɗauka ka yi alheri, taimaka ma wasu da wannan.
Sai ga kullum kana yin gaba, kullum kana ba da rara ne, ba kana ba da ainihin uwar kuɗi ba ne. Ba kana ba da uwar kuɗi ba ne. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Su ne waɗanda idan za su ciyar ba sa yin ƙwauro kuma menene, ba sa yin almubazzaranci, ba sa yin wuce ƙa'ida, suna neman daidaito ne tsakanin yawa da kaɗan. Ana so misali ka yi abu daidai daidai, zaman to kana ba da ne daga rara ne na daga abin da ka mallaka, ba daga ainihin uwar kuɗin ka ba. In ya zama to uwar kuɗi ne kake ba da, ko yawan ta tana tafiya tana tafiya, za a waye gari a ga kaman ba a yi ba, a ce ko ne ya sa maka hannu ko ya mutu ya tashi. A'a, yawan mu'amalar ka da hidimarka da kyautarka ta wuce ka'ida tana mayar da kai baya. To dole ne zaman to cewa duk abin da za ka ba da ya kasance extra ne, rara ne na daga abin da yake jarin ka na asali, in dai ba uzuri gaskiyan gaskiya ba. Sai abu na huɗu wanda ya kamata mu lura da shi, akwai wani shi ma wani ba za mu ce mishi rashin lissafi ba, amma so ya kama da haka. Wasu sun haka mutum sai ɗaukar makansa cewa kamar shi kawai shi ba zai arziki ba. Sai mutum ya muna nama kansa zato. Kawai ka zauna kawai kai kwata-kwata kai maybe iyayenka ba mawadata ba ne, zuri'an ku ba masu kuɗi ba ne, ba 'yan boko ba ne, ba masu mulki ba ne, shikenan kuma kai ka yarda da kai ma haka nan za ka cigaba zama a bawa. A'a, baka da wani hoɓɓasan da kake so kai baka da wani ana ma ina zuwan da abdi bi. Ubangiji subhanahu wataala hadisu kuɗi sai ce ina tsammanin bawa na yake. An je ka fito daga ƙaramin waje ne, baka cicciɓa ka zama wani abu, ka cicciɓa mana. To amma yadda da ce oke kai talaka ne, a kai fakiri ne, a kai kaza ne, so you kawai ka yi remaining kawai ka ba ka tunanin bari ka ɗan. To yadda da wannan kawai shikenan ka yi ba san mutum bawa ne, a ɗauka lokacin da akwai bayi, shi bawa ne kawai ya remain shi bawa ne, ba baya da wata hoɓɓasan ce oke ni fa ina so ko a yanka min fansa in biya in zama ɗa, a bari in ƙara yin abin kirki ga mai gidana ya ga ƙoƙari na ce ya bani fansa ko ya mai da ni ɗa. Baka da to yadda da cewa kai ƙasƙantacce ne, kai ba za ka kai ga ci ba, yana mai kai ba. Dole ka sa kanka ce okay zan iya da izinin Allah, zan iya zamowa da izinin Allah, yadda kowa ya yi ya make ni ma I can do it. You have to put this into your mind. Dole ne ka shajja akan ka ce okay zan iya, malami na ɗin da ya ji hada ci Qur'ani, a ni ma zan iya. Wala kada yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Ubangiji ya ce mun sauke alqur'ani ga wanda yake so ya san shi, ya haddace shi, ya mai karanta shi don ya samu lada. Ko akwai wanda yake so ya haddace ya kaza kaza, kar so kaza kamar malam wani, za ka iya mana, za ka iya, wallahi wallahi za ka iya, kawai sakan ka za ka iya ka gani. Amma in kana da irin mutuwar zuciyar nan kamar ba za ka iya ba, kai ai ha shi ma na mai da mutum baya. Abu na biyar shine ya kamata mu fahimci waje allan nahara ma'asha, Allah ya sanya yininmu lokaci na neman abinci. To kada a ce yinin ka da ya kamata ka tashi tsaye ka je kai fafutuka ka nema, sai zama to a ka zo ka zauna ba ka yin hoɓɓasan a lokacin yininka. A gona kake zuwa ne, ka je gonarka, kiwo ne, ka je kiwonka, makaranta ne, ka je makarantarka, a abu kaza ne, ka je wurin neman kowa ya je. Mu duba yadda Ubangiji yake cewa, a za mu ga wasu daga cikinmu, za mu ga yadda suke. Mu duba yadda Ubangiji yake cewa, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya to yayin da kuka kammala sallar juma'a, da kowa zuwa doron kasa, kowa ya koma kasuwa, ma'aikata ku koma aiki, kowa ya tafi wurin harkar rayuwar shi. Ku nema daga falalar Allah. Kakka ce don kayan sallar juma'a wato bari ka je ka yi zaune kuma.
A sallar Juma'a an yi an gama, alhamdulillah, Allah ya karɓa, kowa ya koma kasuwa, ofisoshi ofis, manoma kun yi gona, kowa ya tafi wurin neman abinci. Waskurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kuma ku yi amfani da wannan dama idan musamman daga bayan asar ku ambaci Allah da yawa, in kun haka za ku ci nasara. Yana daga cikin abu wanda ke mai da mutum baya, lokacin da ya kamata ka tashi ka jajirce don ka samu, kawai sai ka zaune. To ta yaya za ka cimma muradanka da wannan? Sai abu na shidda shine gaskiya rashin jajircewa. Rashin jajircewa ɗan adam yana mai da shi baya. Dole ne ka yi abu. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka nemi duniya kamar ba za ka mutu? Ma'ana ka fayi da gaske fa, ba abu ne da ake neman sa da wasa ba, ka fayi da gaske fa. Ala azamin azaimi ta'til azaim, ko ala qadar azaimi ta'til azaim, gurgudun yadda ka jajirce. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la'al muhsinin. Wa'anda suka jajirce, suka tashi tsaye, suka yi da gaske, ba su nemi abin neman su da wasa ba, ko ba su bari wani ya zo ya yi musu wasar ba. Kai baka za ka nema da wasa ba, kuma kar ka bar wani ya zo ya yi maka da wasa, da gaske fa za ka nema. Wani mai gidana ne, Allah ya ji kashi, ba na yaran su ba. Sai ce mishi, ranka ina gina sabon waje, zan zuba kaya in yi kaza. Sai ce in jin dai ba yan uwanka ne za su tafiyar da abinci a mashi? A'a. Idan nace mishi haka labarin zai yanke. Sai nace mishi a'a. Ya ce oke, na sha yan uwa ne za ka sa cikin ci da ya ce min da ya ce da sai ce ci kuɗi na kawai. Da sai kin gani ya ce malam ba ka son zaman lafiya. To da yawa in kuɗi zumunci, ku yi zumunci, neman kuɗi neman kuɗi. Ko ɗan uwanka ne ko ɗanka ne kaga is not ready, ba a shirye ne ku haɗu ku tafi ba, to ce da Allah sallame shi ya kai da kake da gaske kake yi, ka fayi da gaske. Yaya ni ina da niyyar in tafi, kai kuma baka, you are not ready to go. A to sai in baka, sai in kasa tafiya saboda kai. A da Alaji sai ku yi zumuncin ku daban, ku yi yan uwantaka ku daban, kai kuma ka nemi kuɗin ka da wanda suke shirye da ku nemi kuɗi. Abu na ƙarshe na bakwai shine rashin ɗa'a, rashin biyayya ga wanda ya rigaye ka a cikin komai. Shi ma na don kwafar da mutum, yana hana a yi albarka. Ka ce kai ba wanda ya isa, wallahi za ka ci mutuncin kowa. A to wanda suka hulɗa mara albarka, mara biyayya, mara ɗa'a, wane ne zai so ya hulɗa da irin waɗannan mutane? Ba a so, mutane ba sa so. Kowa gudun ka yake yi, kowa gudun ka yake yi. Fushin Allah ya yi tsanani ga mutumin da mutane suka guje shi, ittika fushi, saboda mugun fushin shi, saboda mugun zuciyar shi, saboda mugun ɗabi'arsa, saboda rashin ɗa'arsa, saboda rashin nagartarsa. A ci a kawai saboda mugun halayen ka kada a ci mutuncin kowa, kowa ma ba ya so kusa da kai. To tun da ba mai so ya kusa da kai, ba dole ka koma baya ba, tunda ba za ka iya rayuwa kai kaɗai ba. Dole da mutane za ka yi, ko duk abin da za ka yi a duniya akwai wanda ya riga ka cikin abu. Wannan da ya riga ka zai riga ka sanin me ke faruwa. Bahaushe na cewa wanda ya riga ka kwana zai riga ka tashi. Assalamu alaika ya Rasulallah.